Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a sashen sharhi na littafin Magajin Wilberforce. A karatu na 240 kenan a jerin karatuttukan YouTube mai suna Wanda Ya Nasara. Karatu ne wanda ya ƙarasa mana fafatawa da take faruwa tsakanin Ahmad da Jailan. Har yanzu dai ba mu san wane mataki Jailan yake ciki a cikin matakin Ashura ba. To amma dai mun gani, za ka iya cewa kamar an yi kunnen doki. Abin da Bahaushe yake cewa kunnen doki, wato dai babu wanda ya samu ya nasara a kan ɗan uwansa, kamar ƙarfi ya zo ɗaya. Abu na farko da zan fara cewa shi ne, shin a ganinku Ahmad zai iya yin nasara a kan Jailan ko kuma ba nasara ba? Shin Ahmad zai iya kawo wannan mataki na yin kunnen doki da Ashura da a ce bai haɗu da Abijan ta koya masa wannan fasaha ba da zai ƙarfafa zaren izzarsa? Ni da na ganin Ahmad da ba lallai ya kawo wannan mataki ba, duk da yake ba mu sani ba ko yana da wani abin a ɓoye ko kuma da zai iya koyon fasahar suna cikin tsaka da faɗa. Amma dai a halin dai da ake ciki, zaren izza ya taimaka masa matuƙa. Domin kamar yadda ake faɗa ne, zaren izza kamar yana da mataki kamar uku. Idan yana jariri, kamar kawai za ka iya amfani da shi ne wajen ka zuƙe izza. In ya ɗan fara girma, ya tasa, ya zama saurayi, za ka iya amfani da shi wajen ƙara izzarka ƙarfi. Misali, ƙarfin zaren, tunda shi shekarun naka ne na izza suka haɗu suka bayar da shi. Saboda haka ƙarfinsa zai sa ƙarfin izzarka ya ƙaru, saurin da izzarka take yi wajen dawowa in tai ƙasa, duk ƙarfin zaren zai ƙara mata. Idan kuma zarenka ya girma, ya zama mutum babba magidanci wanda ya isa aure, zai zamanto cewa wato ainihin shi zaren naka har ma kana iya kai hari da shi. Wato kamar zaren naka zai samu jiki nasa na kansa kenan, ta yadda za ka iya amfani da shi ka riƙe abokin gabanka ko ka nannaɗe shi ko ka hana shi motsi. Wannan dai su ne matakai wanda da Ahmad bai ma san su ba sai da ya haɗu da Abijan. Kamar za ka iya cewa wani sirri ne, wani ilimi ne na gidan Wilberforce wanda ya ɓata, wanda ba a san shi ba a yanzu wannan zamanin. Mutanen da suka riga suka san shi tun a wancan zamanin sun riga sun je ƙasa. A yanzu Ahmad ya sani. Wannan kenan. Sannan kuma fafatawa dai mun ga yadda ta kaya. Kusan za ka iya cewa ƙaizadu na faɗan da suka yi a can baya da Ahmad wajen gasar ruhin Deba kenan na Hidaya, za ka iya cewa kusan ya riga ya haska wa Ahmad irin yanayin yadda faɗa da Ururu yake. A da farko lokacin da Ahmad ya mallaki waƙar makabarta, muna ganin Ahmad ya riga ya fi ƙarfin kowa. To amma a haɗuwarsa da Kaizadu sai ya fuskanci cewa to su fa manya-manyan Ururu fa, in dai zance kake na fasaha, ba za ka nuna musu yawan fasaha ba. Domin duk wata fasaha da za ka kira musu, in dai gama garin fasaha ce wanda za a ce ba wata ƙololuwar fasaha ba, za suna da makamanciyarta. Kuma a yanzu wannan faɗan ya ƙara tabbatar da Ahmad haka. Ya ta kiran fasahohi irin wanda ya tsinta a cikin waƙar makabarta masu ƙarfi, amma duk Jailan yana da irin. Saboda haka dai a taƙaice kawai ƙololuwar fasaha irin wadda kawai kai kaɗai kake da ita, ire-iren wannan fasahohi su kaɗai ne suke aiki a kan wannan mutane wanda suka kai wannan mataki. Kuma a wannan faɗa ya ƙara tabbatar mana da haka. Wani abu da nake son ƙara jan hankali a kai shi ne yanayin daɗewar faɗa. Mun gani cewa ya kai wajen kwana 3 ana yi. To yawanci in muka kula za mu ga ba kowane faɗa ba ne yake kai haka. Wani faɗan a cikin 'yan mintuna ake gama shi. Wani faɗan kuma ba ma a iya gama shi, sai dai a haƙura a rabu saboda daɗewa. Duk dai hakan yana da alaƙa ne da ƙarfi, ƙarfin abokan kara. Misali, in ƙarfi ya zo ɗaya, dole faɗa ba zai ƙare da wuri ba. Tunda in kuka kula za ku ga mutane wanda suke da izza. Izza kuma tana ƙara wa mutum ƙarfin jiki, tana ƙara masa kuzari, tana ƙara masa duk wani, hatta numfashinsa ma shi na ma'abocin izza ba iri ɗaya ba ne da na wanda ba shi da izza. Kuma ba sa gajiya kamar yadda sauran mutane suke gajiya. Hakan zai sa in ƙarfi ya zo ɗaya sai ka ga an daɗe ana fafatawa. Hatta 'yan kallon da suka zo faɗan nan, kwanakin da aka yi ana yi bai sa sun fita sun tafi ba. Domin dai Jikinsu zai iya ɗauka, idanunsu zai iya ɗauka. Wannan kenan, saboda mutane da dama za su iya tambaya su mamaki akan ya aka yi faɗan ya daɗe haka, ya aka yi. To wannan shine bayani. Sannan kuma a cikin karatun dai mun gani, mun ji abin da Yarima ya ce daga ƙarshe bayan kowa ya faɗi, cewa ga yadda aka tsara, ga kuma mutanen da za a bayar. Da farko za ka iya cewa mutanen da suka zo kallon wannan wasa ba san haƙiƙanin mahimmancin wannan fafatawa ba. Wasu da dama ma daga cikin suna gani kawai an haɗa ne saboda a nishaɗantar da su. To amma yanzu Yarima ya gaya musu cewa akwai abin da zai faru in ba su yi nasara ba, akwai kuma abin da zai faru in suka yi nasara. Saboda haka sun ƙara kallon mahimmancin abin da ake ciki. Kafin wuce nan, ina so na zance akan yanayin yadda Ahmad ya je ƙasa. Faɗuwar Ahmad a wannan faɗan yana nuna cewa kaf kafin da gab da kafin da yaƙin zai zo ƙarshe, mun yi bayani akan yadda izzar Ahmad take da wuri. Saboda haka in muka kwatanta za mu ga daga sanda ya faɗi ƙasa zuwa sanda Yarima ya gama bayani ya ci a ce Ahmad ya farfaɗo. To abin ba haka yake ba. Akwai dukan da idan ka sha shi, tashinka ba nan kusa ba ne. Izzar Ahmad ta kai ƙasan da zancen farfaɗowar ta sai an bata lokaci, kamar yadda shi ma Jailan ya kai maƙurar ƙasa ta yadda duk wani abu da ya ajiye amfani da shi ya kuma taɓa ƙasa sai an ɗauki lokaci. Wato dai ina son nuna muku cewa ba wai koyaushe ba ne za a ce ai dan izzar Ahmad ta yi ƙasa yanzu yanzu da a'a, akwai irin dukan da in mutum ya ji dole sai ya huta. Wannan abin duk ƙarfin izzarka, duk irin matakin da ya kai, yana nan a kanka. Wannan kenan. Daga ƙarshe dai mun ji mutum uku Ahmad zai bayar, shi kuma za a bashi mutum, shi kuma in ya nasara zai bayar, in bai nasara ba zai bayar da mutum biyu. Yanzu kuma wannan faɗan an yi kunnen doki. Saboda haka yanzu a ƙarshe kawai abin da za mu tsaya mu ji shine yaya nasara za ta kasance. Duk da cewa Ururu suna nuna cewa komai suna bin addininsu na Jinzidal, to amma da dama mutane sun san abin ba haka yake ba. Abin da kawai suke so shi suke yi, amma dai a fili a bainar jama'a suna nuna suna bin ƙa'idar addinin Jinzidal. Saboda haka shin abin tambaya nan shine, shin yanzu misali wasannin nan guda biyu da suka rage, in Ahmad ya nasara, misali Nila ta yi nasara akan Gaib, Tamanusi ta nasara akan Kalabaris, shin Ururu za su bi maganar da suka faɗa su saki su Ahmad, ko kuma za a samu wata tababa? Mu haɗu a karatu na gaba. Bisalam.